Su aljannun da muka hore mai suna aikata mishi abin da ya ga dama, duk abin da yake son su yi za su yi. Sai aka baka misali, min maharib, suna gina mai masallatai, jam'u mihrab, min maharib, suna gina mai masallatai, haka ma suna gina mai benaye. Ka dibi kalamatul Qur'an za ga wannan, suna kuma gina mai benaye da masallatai da benaye. Kuma wannan haka ne, Baitul Maqdis ai kaga zamanin Suleiman an ka aza gina ta, kuma shaidanun aljannu suka yi ginar wanga Masjidul Aqsa. Asali Suleiman an kai duk abin, duk wani abin da kaga ana ta yanzu a gyara a sa ba yanzu ne ake yi. Shi karon farko aljannu sun ka rinka aza gini, su suka aza gini, a buga nan a yi nan a kai nan a dawo. Allah ce to suna mai wannan. Sannan wata mafi haka nan kuma suna mai butun butumi na duk abin da yake so. Banda gina masallatai da benaye, duk wani abin da yake son kuma su yi mai to za su yi mishi. Da wannan zinari, da wannan azurfar, da wannan kaza, duk abin da yake so su yi mai sai su sarrafa mai da shi. Wajifanin kal jawab ko da mazubai, da me mazubai, mazubi guda, mazubai jambi ne, mazubai ka ce kwanna na aiki, da mazubai kal jawab kamar kududdufai, ma'ana manya-manya kenan. Ka san kududdufi ai ba san ce komai ba ko? Ehe, manya-manyan mazubai suke mashi, shine kamar kududdufai, ma'ana manya-manya, suna mai mazubai manya-manya. Wa kudurin rasiyat, sannan suna mai tukane, waɗanda dai tukane na tuwo da miya. Udur alƙidiru tukunya guda, udur tukane. To suna mai tuka abin nan, suna mai tukane rasiyat kafaffu, arrasikhuna fil ilm ko aha, kafaffu al ilmi. To suna mai tukane kafaffu, ma'ana manya-manyan tukanen da ba iya zuwa da su ko ina, sai dai a cin musu nan a dafa abin da za a dafa, a tafasa, a yi auci. Su ɗoku ga wani ba su yi Allah saboda girman su, ba mai iya ɗaukar su, sai dai a aiki da suna a ƙara gaba. Ka gani imomi ko? Duk abin da Suleiman yake so yi suke, sai Allah ya baka misali, ba duka ba ne nan, sai ya bugo misalin ga abubuwan da suke yi. Kadiba duk da masallatai da Allah ce suna yi haka din ne, Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, haka suka yi ta gina, Suleiman yana tsaye da sandar shi. To kare suna ta aiki, aljannu a taka, a zuba, a zuba nan, a gina nan, a fashi nan, a buge nan, a yi menene, a zo a gaya mai cewa abin ya yi koyaya, su ga ya yi shiru, sai a koma, shi Suleiman ya rasu. Ba su sani ba, sai Allah ya ƙyale, yana tsaye dogare da sandar shi saboda aiki ta tafiya. Ba su gane ya rasu ba sai daga ratacce ya sanda ta yi. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ati. Ba abin da ya nuna musu mutuwa ce, ba abin da yasa suka gane ya rasu face gara wadda ta canye sanda shi. Suna nan ana ta gini, gini ya kai yadda ake so. In an ka zo an ka ce abin yayi ko akwai wanda za a su ga shiru, a ce kai shugaba ya hasala, sai su tasowa kawai a koma ci gaba da aiki. Sai da aiki ya kai inda ake so can, sai ka ga Annabi Sulaiman kawai ya faɗi. Me suka ce da ya faɗi? Suka ce da mun san gaibi malabi su a'a min azabin, da mun san gaibi, suka ce da ban mu saura cikin azaba mai walakantarwa ba. Ma'ana sun yi aiki na fitar hankali, haka Allah ke so sai an kai abin, sai yadda suka ƙara duk gwaninta su sai ya faɗi. A'a, shi duk abin da ake Suleiman ya rasu. To sannan yanzu su waɗannan suka zo suna ta su buge nawa a lallaka na a yi menene, tun asali fil azal haka abin yake. Aljannu sun yi aiki a Masjidul Aqsa. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To bayan shi sai maɗaukin sarki ya ce i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiy shukur. Kaji ƙarshe shi